Yi rasuwa guda biyu. Ɗaya da Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah ya masa rasuwa, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya saka masa da alheri. Abinda Annabi alaihi salam yake faɗa, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, ya koyi Qur'ani ya koyar. Zuri'arsa kusan a tarihin duniya kaɗan ake samu. Kusan ma an ba bincike kai ba da ke za ka samu wanda za a ce a irinsa da ɗansa da jikansa an samu mutum 300 da hafizai ne da wahala, ‘yan gida ɗaya. Sannan waɗanda suka haddace ƙur'ani ta hanyar makarantun da ya kafa ba za ka iya ƙirga su ba. Saboda haka alƙur'anin nan Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa shimfiɗa, ya yi masa fulo, ya yi masa mayafi, ya yi masa sutura da wannan littafi da ya rayu a kansa, kuma ya taimaki al'ummar musulmi suka yi amfani da wannan littafi suka san shi. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ji kansa, Allah ya sada shi da Annabi alaihi salatu wassalam, Allah ya sa alfirdausil a'la ita ce makomarsa. Sai kuma ɗan uwa namu, aboki ɗan uwa Abdulkadir ɗan Wawo, wanda aka fi sani da Ayimba, shi ma Allah ya masa rasuwa. Yau aka yi jana'izarsa. Mutumin kirki, mutumin arziki, mai ƙasƙantar da kai, wanda muƙamansa ya kai DIG a Najeriya, amma ka gan shi ba ka taɓa sanin yana da wani muƙami ba, DIG ne. Yau ya rasu, aka yi masa jana'iza, shi ma muna fatan Allah maɗaukin sarki ya masa gafara, alherinsa ya bi shi, Allah maɗaukin sarki ya raya bayansa, Allah maɗaukin sarki ya masa albarka, Allah ya kaɗe fitina. Mu kuma Allah ya rubuta mana lada na rashi da haƙuri da muka yi nasu ga baki ɗaya. Allah ya rubuta mana lada, Allah ya kyautata mana haƙuri akan waɗannan abubuwan. Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu. Da kuma a ƙarshe na jan hankalin musulmi, musamman malamai, ya zama ana da nutsuwa a cikin abubuwa na rayuwa, a daina hauma-hauma da faɗan maganganu da ba su dace ba. Domin abin da mutane suke yanzu da sunan ilimi, kore mutane suke daga addinin musulunci. Idan wannan ɓangare ya soki wannan ya tura ‘yan uwansa wuta, wannan ya soki wannan ya tura su wuta, to wa zai shiga musulunci? Duk wanda ya zo sai ce to ai kar ka shiga, in nan ka shiga wuta za ka, in nan ma ka shiga wuta za ka, gara kai zaman ka inda kake. Ɓanna fa ake wa addinin nan a wannan. Me ta ƙoƙari abin da Annabi sai ce mu yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunfiru. Muna kore mutane, kan mu dinga korar jama'a, mu dinga haƙuri, muna lura da abubuwa, kar mu sauka daga kan tafarkin da Annabi alaihi ya ɗora mu. Annabi sai ya ɗora mu akan cewa duk lokacin da wani ya rasu, da ya masa addu'a, kar ka kara faɗa wani abu nasa na shi, ka rabu da wannan. Kuma in kai wani abu za ka shiga hurumin Allah. Dan shi ya san yanda yi, kuma bayinsa ne, in duk abin da yi masa, in yafe masa ba abin da za ka yi. In yi masa azaba shi kenan. Kuma Qur'ani yana koya mana ladabi in za ka yi magana da Allah, in za ka yi hulɗa da Allah. Annabi Isa alaihi salam, Allah zai tsaye da shi alaihi salatu wasallam, ce da shi a anta qulta lin nasi takizuni wa ummi ilahaini min dunillah. Ai zai ya nisa. In yi wannan sai ya ce da Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ma qulta lahum illa ma amartani bihi, ba abin da na gaya musu sai wanda ka umarce ni. Kuma ya ga Ubangiji ta'ala ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi innaka anta allamul ghuyub. In kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika. In ya gama gabaki ɗaya sai ce in tu'azzibhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum, abin da ya face ke. In kai musu azaba bayinka ne, ba wanda zai ce ka zalunce su.
In kuma kai musu gafara fa innaka antal ghafurur rahim. Wanda fa suka ce Allah na da ɗa, Annabi Isa da zai wa Allah magana ga fa abin da yi. To ina wani zai zo haka kurin ya ce wani na wuta wani akan me? A ina ya samu wannan hujja daga Annabi alaihi salam? Babu. Sannan jama'a suna ruɗa, wanda ba musulmi suna ji, musulmin an ruɗa mutane. Ko mutum yawa Allah subhanahu dan me zaka shiga cikin hurumin Allah? Duk wanda ya mutu sai dai ka zuba ido, ko mala'ikun da suke tambaya, da kowane irin mala'ika bai isa ba. Kowa zura ido sai abin da mai halitta ya ce yayi, sannan a yi. Kuma itiqadi na ahli sunnati, ko da zunubi mutum yake, ya fita ita zunubinsa bai taɓa dawa kan hanya ba sai mutu yana yi, da dole ka sa kwaɗo ka rufe bakinka. Man ya mutu wa lam yatub min zambihi fa amruhu mufawwadun li rabbi. Sai ka bar wa ubangijinsa, in ya so ya masa azaba, in ya so ya masa gafara. Ba komai ba ne a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Dan Allah mai ƙoƙari mu daina roƙa al'ummar musulmi da sunan yi musu jagoranci, mu daina ba da musulunci, mu daina toshe hanyar shiga musulunci da irin kalmomin da muke faɗa marasa kyau. Wannan mutum zai faɗi su cuce shi. Annabi alaihi salamu ya ja hankalinmu kan Mu'azu dan Jabal radiyallahu anhu da ya ce ga mun abin da zai shiga da ni aljanna nisanta ni ga burin wuta. Yace ka tambayi abu mai girma, amma yana da sauƙi ga wanda Allah ya saukewa. Da ya dinga lissafa masa abin kaf, da ya ƙare sai ce ala ukhbiruka bi milaki zalika kullihi, ba zan gaya maka abin da duk suka dogara da shi ba suke yake riƙe da su gaba ɗaya. Sai ya ce za ka bani, sai ce ƙofa alaika haza, wannan ka kame shi. Babu abin da yake sa mutum ya ci da ka da ƙirji cikin wuta sai girbe-girben harshe. Kuma haka a kiyaye harshen nan, yana da haɗarin gaske. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Shikenan, zagi ba alheri ba. Falyaqul khairan, an fi son maganar fiye da shiru din, amma fa alherin ake so, in babu shiru din yafi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.